Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni a gasar cin kofin Euro ko shakka babu, tunda a nan ne hankalin duniya yake. Wasanni sun riga sun ɗauki ɗumi a wannan ɓangare na gasar cin kofin Euro, kuma dole ne mu dubi wasannin da suka gudana, musamman manya-manyan wasanni guda biyu masu nauyi, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus da wato ƙasar Sifaniya, yayin da za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ita ma da abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Shin ya aka yi jerin kungiyoyi guda biyu, ƙasar Sifaniya da ƙasar Faransa, za su tunkari junansu a wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa? Wannan tattauna da ɗauke cikakken bayani. Kazalika za mu dubi bayanai da suke fitowa dangane da wasanni da ake shirin murza a ranar Asabar ko shakka babu, tunda ƙasar Ingila tare da manyan mashahuran 'yan wasanta za su da fagen daga a ranar Asabar. Za mu dubi wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila za ta murza tare da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands ita ma da abokiyar karawarta na ƙasar Turkiya, duka a wannan gasa na cin kofin Euro. Gasar cin kofin America akwai bayani, tunda mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina nan ma ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar bayan gwagwarmaya da ta fuskanta a wannan wasa na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final. Dole mu dubi wannan karawa da ƙasar Argentina ta yi da wato ƙasar Ecuador, kafin kuma dubi sauran jerin bayanai, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanai kan sabon mai horaswa Arne Slot inda ya gana da manema labarai karin farko. Akwai bayanai daga birnin Manchester kan makomar ɗan wasa Bruno Fernandes. Ɗaya ɓangaren ma Ederson mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City akwai bayanai kansa, da kuma rahotanni daga bakin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da fatan Manchester United da City na murzali da a gasar cin kofin zakaru, da kuma musayar 'yan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu da kuma abokan wato hulɗarsu a daidai wannan lokaci. Dole mu kama ka waɗannan bayanai. Birnin Madrid, rahotanni kan ɗan wasa Lenin Yaro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yunkurin ta na ganin ta inganta toga ita ma Joao Felix, Joao Cancelo, duka akwai bayanai akan su ko shakka babu, duka a cikin wannan tattauna da idan Allah idan ka kasance tare da ni. Kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga mawaisu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City daga ƙasar Libya tare da wato Saje Fulka wanda yake Najeriya. Ƙwarai da gaske sakonnin ku sun shigo ko shakka babu, kuma an sai data mai kauri a daidai wannan gabar, kuma za a ci gaba da ba da wuta da yardan Allah. Duk da shi Saje Fulka ban sani ba an cire ƙasar Jamus ko da an cire ƙasar Portugal ne, shi yasa yake murna saboda ƴan wasan su na Madrid sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa. Za mu je wannan gasa na cin kofin Euro, akwai tashin tashi na ko shakka babu, saboda adawa ta riga ta ɗau ɗumi. Ina ga maka abubuwa sun yi zafi ƙwarai da gaske dangane da wannan gasa na cin kofin Euro. Amma kafin sannan mu dasa aya a gasar cin kofin wato Copa America wanda suke buga ƙwallon cikin dare. Ƙwarai ku da gaske, yadda kasan barayi haka suke ƙwallo, tsakan dare ake buga ƙwallo a yankin wannan gasar cin kofin Copa America, yankin kudancin Amurka. Duk da cewa yanzu a ƙasar Amurka ake buga gasar baki ɗaya. Kwarai ku da gaske, ka san akwai saɓanin lokaci mai nauyi tsakaninmu da ƙasar Amurka nan ƙwarai da gaske. Amma bayani na gaske a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, shi ma Lionel Messi yanzu kam ƙwarai ta riga ta ƙare, maganar gaskiya kenan. Dan bugun da kai sai mai tsaron gidan shi ma billahi lazi bai iya ya zira ta ba. Ya buga ta da kyau amma sai ta bugi turke ta da masa. Kaga aikin banza kenan aka yi. Duk da cewar ita ƙungiyar ta ƙasar Argentina a wannan wasa, dama a wannan gasa baki ɗaya ba wai sun taka wani rawa da ya gamsar da mutane cewa eh ita ce ƙungiyar da ya kamata ta lashe wannan gasa ba. Mu maganar gaskiya. Kwarai kuwa, mu maganar gaskiya, ƙungiyar gwagwarmaya ne kawai, amma tana samun hanyoyin da ya kamata ta bi domin ganin cewa ta samu sakamako. Dama amfanin tara tawagar 'yan wasa wanda suka iya kenan, kana da ƙwararrun 'yan wasa wanda suka san kwanan zance, to za su dinga ceton ƙungiyar a duk matakin da ta samu kanta. Shi yasa tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta ƙasar Argentina tare da mashahurin ɗan wasa Lionel Messi suka dinga tsira a irin waɗannan lokuta. Ga wannan gwagwarmaya da suka fuskanta a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador. Duk da cewa Lisandro Martinez ya zira ƙwallo a wannan wasa a cikin lokutan da suka kamata, musamman mintuna 45 na farko, amma sai dai bayan hutun rabin lokaci abubuwa sun sha bamban, saboda dab da karkare wannan wasa ita ma ƙasar Uruguay ta warware wannan ƙwallo. Kai, amma Lisandro ya bol a wannan wasan. Ni dai ban kalli wasan lokacin da ake buga shi ba, amma na kalla daga baya. Na bibi wasan, na ga abubuwan da suka faru, na ga yadda Lisandro, ka san shi Lisandro dama an haife shi a wannan yankin kudancin Amurka, irin ƙwallon sa sake ke bugawa, sai kuma shi yayi sa'a ya iya ƙwallon kuma ta inda ya sa'a kenan, ba irin su Rodrigo de Paul ba ne wanda kawai tuka duka kawai suka saka a gaba shikenan, ba wani abu bayan wannan. Shi Lisandro ya mugun iya ƙwallon kuma ya iya duka. In yaki za a in ya ɗauki takobinsa ya fita, Billahi lazi, kafin a sami mai tare shi sai an yi da gaske. Yanzu yana jin sa kansa zanzan ne saboda yayi lafiya. Manchester United ta ƙyale shi ya huta sosai, yana cikin ƙoshin lafiya yanzu, shi yasa yake zagewa yake buga wannan ƙwallon da kaga yana buga a wannan gasa na cin kofin Copa America. Billahi lazi, yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka ceci Lionel Messi a wannan gasa na cin kofin Copa America, musamman wannan wasa da suka murza. Messi ya yi bugun da ya barin bugun da kai sai mai tsaron gidansa, kamar da na faɗa. Wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da ya barin sa a lokutan baya shi ne ke ceton 'yan wasa idan suka yi irin wannan kuskure, amma a wannan lokaci shi aka ceta. Mutane da suke kusa da shi, musamman mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina Emiliano Martinez, gayan nan ka Emiliano Martinez maye ne, idan baka iya ba baka isa ka yi shi a kowane lokaci kai ta yi ƙarya kake yi. Billahi lazi ƙarya kake. Amma Emiliano Martinez gasar cin kofin duniya karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands ya ceci ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina a wannan wasa. Wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ya ceci ƙungiyarsa ga wannan lokaci. Kai a gasar cin kofin Copa America na ƙarshe ma da suka lashe. Karawarsu da ina ne ko kamar Colombia ne ko su Yerry Mina na Barcelona nan. Lokacin da suka yi ta wani hayaniya ana ta wani rawa da waye da waye, dan wannan wasan ma shi ci ƙasar Argentina. Kai ya iya ne kawai in maganar tura bugun da kasi mai tsaron gida ake, ba mai tsaron raga irin Emiliano Martinez da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina. Haka ya ture su guda biyu nan ma ƙasar Argentina ta yi nasara, aka wuce wajen cikin kwanciyar hankali, ba ma wani dogon jawabi da ya rage. Shine kawai abin da ya gashi ga yanda yake. Amma ƙasar Argentina yanzu ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Copa America, wanda ya kasance wasan kusa da na ƙarshe da ƙasar Argentina ta dangana karo na biyar a jere a jerin gasanni da ta murza a baya bayan nan. Duka manyan gasanni biyar da ta fafata duka da suka gabata duka ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a cikin su, wanda hakan ya nuna maka irin fahimta da ke tsakanin 'yan wasan da kuma yunkurin da suke a kodayaushe na ganin cewa sun samu nasarori a daidai wannan gabar. Ƙasar Argentina ta tsire da mutuncinta, dan yanzu kam sai dai ta yi dakon jerin kumbi kawai da za ta tunkara, musamman wasan dab da na kusa ko wasan kusa da na ƙarshe quarter final da kuma wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin wato Copa America. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, mu tsallake gasar cin kofin Copa America mu dangana gasar cin kofin Euro, saboda a nan ne hankalin duniya yake yanzu gaskiya. Ban ba gani mutum ɗaya da har yanzu ya min magana dangane da gasar cin kofin Copa America ba bayan Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, shi kaɗai ne. Shi ma ban san me yasa ke son su ba, ko dan su Rafinha ne oho, saboda shi dan Barcelona ne. Amma a ƙungiya a gasar cin kofin Euro malam, kowa da kowa a nan hankalin sa yake, kuma a nan ake tafka muhawara ƙwarai ku da gaske. To tun ƙarfe 5 mun ga ƙasar Sifaniya ta kori masu wato karɓan bakuncin wannan gasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. An yi ba ta kashi a wannan wasa, an yi kare jini biri jini ina gama, saboda wannan wasan ya kai matakin da muka yi tsammani, saboda an buga ƙwallon da gaske a cikinsa, an kuma kai ruwa rana tare da yin gwagwarmaya 100% a cikin wannan karawa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi. Na gamsu da irin ƙwallon da jerin ƙungiyoyin duka guda biyu suka taka, saboda ƙwallo ne wanda ya nuna maka cewa akwai bambanci tsakanin yaro da babba. Manyan ƙungiyoyi ne su kuma sun nuna iyawa a cikin wannan karawa yanda ya gudana. Idan ka ga yadda wannan wasa ya kasance kuma ka zauna ka kalle shi da idon fahimta. An fafata wannan wasa ko shakka ba ƙasar Sifaniya ta yi nasara, amma ita ba da gumin goshi ta sha saboda haye rijiya ta batai, wanda ni ban ɗora wannan laifi akan kowa ba sai kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Spaniya. Amma kafin mu je ga wannan mataki, shin yaya aka yi wannan wasa ma tun a mintuna farko farko na wannan wasa ake ta tafka muhawarar cewa Toni Kroos ya cancanci a bashi katin da za a sallame shi daga wannan wasa gabaki ɗaya ma a wani mataki? Toni Kroos ya tafka laifuka a wannan wasan bila adadin. Ban sani ba ko alƙalin wasan ya ɗaga masa kafa ne saboda wasan sa na ƙarshe ne watakila oho. Amma tun daga mintin farko da ya kwashe Pedri na Barcelona, kaga ɗaya ana son ƙwallon ana ci gaba da buga, ya je taka Lamine ma aka biyu. Sai a kusa da ƙarshen wannan wasa akwai ƙwallon da Oyarzabal ya shigar da kansa matakin da zai buga wannan ƙwallo, Toni Kroos ya ture shi. Dan wannan karar abini da ka gani ka san cewa akwai laifi a wannan wuri da aka aikata, amma alƙalin wasa ko kallon abin bai ba, aka ci gaba da buga wannan ƙwallo. Kwarai da gaske. Amma dai gaba ɗaya wannan wasa kam mintuna 45 na farko fafutukar kawai aka yi babu ƙwallo a raga, saboda tun fara wannan wasa Nico Williams yake tashin hankalin Joshua Kimmich ba labari. Ita ma ƙungiyar ta ƙasar wato Jamus ta yi ta kai har-har musamman ta hannun ɗan wasa Kai Havertz.
Abin da haka ya tafi, aka je hutun rabin lokaci aka dawo, amma ana dawowa nan ne ko aka buga ƙwallon sosai, saboda jerin ƙungiyoyin guda biyu kowa yana nazarin cewar makomarsa tana kan layi a daidai wannan lokaci. Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙasar wato Sifaniya shine nuna iyakar iyawansa. Abin da yake damuna da lamarin ɗan wasan shine shekararsa 16 ne, amma tunaninsa da lissafinsa idan ba na ɗan shekara 27 ba ne ko 26, saboda bayan da za a yi ka gaya min wai wannan ɗan wasan a shekara 16 da yake nutsuwa yake buga irin wannan ƙwallon. Ka kalli yadda ya ɗauko wannan ƙwallon, inda wani matashi ne da ya samu kansa irin wannan mataki da kan ƙwallon da ya ci zai ci, amma shi ya kalli abin saboda ya san an yi atisaye ba sau ɗaya ba sau biyu ba da shi, an gwada masa cewar Fabian Ruiz yana zuwa wannan wuri, Dani Olmo yana zuwa wannan wuri. Kaga fitan da Pedri a farko na ga cewar kamar abin ya ɗan jirkita tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, saboda sun saba bugawa tare da Pedri ko da yaushe, kuma ɗan wasa ne wanda yake taimaka musu wajen riƙe ƙwallo. Amma daga baya na gane cewar kamar hakan ma ta tallafa ƙungiyar ne, saboda Dani Olmo ya zura ƙwallo a wannan wasa. Dani Olmo daga nan ya shi ya kawo ƙwallon da Mikel Merino ya dasa ta da kawo ƙungiyar ta ƙasar wato Spaniya ta samu nasara. Wannan ƙwallo da Lamine Yamal ya bashi, wannan ya nuna maka girma ne da gogewa da kuma nagarta irin na matashin ɗan wasa wanda yanzu kam tabbas ya fara nuna alamun girma tattare da shi. Shekararsa 16 ne fa kawai duk ake bashi wannan bayani. Dan ɗan wasan wannan tallafi da ya bayar wa Dani Olmo ya zira wannan ƙwallo ya tabbata cewa ya bi sahun Cesc Fabregas ba wato dan wasa David Silva da kuma Dani Olmo a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, wanda ya kasance dan wasan da ya ba da tallafi aka zura ƙwallo uku na huɗu a tarihin ƙungiyar idan ka dubi jadawalin waɗannan 'yan wasa. A wannan gasa na cin kofin Euro, dan wasa Lamine Yamal ya zama matashin dan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya haɗa damammaki fiye da 12 wa abokan karawansa na buga wasa. Duk wannan abin da yake a shekara 16. Kamanta wai da ina son wannan yaron ya iya ƙwallo ne kawai ga maka. Tunaninsa nace maka da lissafinsa da yanayin da yake buga ƙwallo na ɗan shekara 27 ne, don wannan ya fi ƙarfin 16 gaskiya. Iliminsa gaba ɗaya ya fi ƙarfin na ɗan shekara 16 karankata kam idan ka tsaya ka dubi wannan gasa na cin kofin Euro gaba ɗayanta. Ka manta kawai Lamine Yamal yana buga ƙwallo ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Euro, kuma tun kafin zuwansa ma wannan gasa ƙwarai ya tabbatar da nagarcinsa a duniyar ƙwallon kafa da kuma iyawarsa. Bayan wannan ƙwallo da ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta zira shi kenan, mai horoswan sai sake jiki yana ganin cewa kamar yanzu kam sun shiga matakin tsira da wannan sakamako na ci itak mai ban haushi. Shikenan sai ya ciga cire 'yan wasansa, ya cire Lamine Yamal, sai ƙasar Sifaniya su ƙasar Jamus suka fara fitowa. Daga baya zai cire Nico Williams, shikenan sai ya buɗe wasan ina ga maka kawai ƙasar Jamus sai suka fito, aka yi ta kai hare-hare mallam kamar za a kashe su. Daga ƙarshe dai ba samu rufin asiri ba, sai da mai horoswan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus shi ma ya fahimci nasa lissafin, ya soyoyin ya gyara sa, ban san shi ma wani ƙwaya je sha yake tunani ya ajiye Andrich ya ajiye Florian Wirtz duka a tashi guda ba. Ta ya za ka yi haka? Ka saka wani menene sunansa Every kai da Allah ka manta ka sa wanda suka saba buga maka. Gashi daga basu suka zo suka ceci ƙungiyar ta ƙasar Jamus, wanda a ƙarshe ta tashi neman samun nasara a wannan wasa ma baki ɗaya. Sai Mikel Merino a ƙarshen wannan wasa kawai shigo ya dasa ƙwallo da kawon da ta tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Euro. Kai an buga ƙwallo a wannan wasa, abubuwa sun ɗauki ɗimi ko shakka babu, amma dai a ƙarshe ne dan wasa Mikel Merino a wannan mataki idan ka dubi lissafin yin dake ƙwarai da gaske irin wannan murna da ya shine irin murnar da mahaifinsa ya lokacin da ya zira ƙwallo shi ma a gasar cin kofin Euro, kuma a cikin wannan filin wasa da ƙungiyar ta ƙasar wato Spaniya ta samu nasarar doki abokiyar karawanta, kamar yadda bayanai suka tabbatar da alƙalamar ƙididdiga dangane da dan wasa Mikel Merino na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ƙwarai da gaske a wasansa na zagayen kusa da na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa za su kasance ba tare da ɗan wasa Dani Carvajal ba wanda an bashi jan kati, za su kasance ba tare da Lenormand da ɗan wasan baya ba shi ma wanda an bashi katin gargaɗin sa na bi a wannan gasa, wanda hakan ya tabbatar da cewa dakatarwa ne. Alƙalin wasan nan Anthony Taylor, kai a'udhu billahi, katin gargaɗi guda 16 ya raba an gama 16. Yusuf sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Kai Havertz ƙwarai ko da gaske a ƙasar Jamus ya zo yana korafi an cuce su, shi ma menene sunansa Jamilu Lukoro yana korafi an cuce su kaza kaza kaza, waya mutu ya dawo. To barka ji in maka bayanin cewar ba cutan ku aka yi ba, wannan bugun da ka sai mai tsaron gida da ake hayaniyan cewar wai ƙasar Jamus ta samu. Ni ma daga farko na tunanin cuta ne, amma da na tsawaita bincike na gane cewar ƙwarai babu cuta a cikin bayani. Kafin tunkarin wannan gasa, Hukumar shirya wannan gasa, wato hukumar UEFA mai kula da harkar ƙwallon kafa baki ɗaya nahiyar Turai, ta fidda dokokin wannan gasa. A cikin waɗannan dokoki da suka fidda, sun bayyana cewa idan har aka buga ƙwallo a hannun mutum a cikin akwatin yadi na 18, hannunsa yana kallon ƙasa. Hannun idan kana tsaye hannunka yana kallon ƙasa, baka ɗaga hannun haka ko ka ɗaga shi haka ko ka wani, in dai hannun yana kallon ƙasa ne, to babu laifi a ciki. Babu bugun da kai sai mai tsaron gida, babu wani laifin da ka aikata, za a ci gaba da buga ƙwallo ne a haka. A ƙa'idojin da ita hukumar UEFA ta sake kenan kafin tunkaran wannan gasa. To kaga abin ya riga da ya warware. Anthony Taylor ko tsayawa bai ya duba lamarin ba, kazalika shi ma wanda yake cikin ɗakin VR bai kira alƙalin wasa ce masa ya zo dubi wannan lamari ba. Saboda dama a cikin ƙa'idojin wannan gasa da dokokinta da aka sanya, duk wanda ya irin haka babu maganan aikata laifi idan ka dubi lissafin yadda yake. Kuma idan har za ka yi adalci, in ka kalli hannun Marc Cucurella gaba ɗaya hannunsa a ƙasa yake a wannan mataki duka. To kaga kuwa ai shikenan, an riga an warware wannan bayani gabaki ɗaya, ba wani dogon jawabi da rage da za a ƙara yi dangane da wannan ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi dangane da wannan gasa na cin kofin Euro, karawar ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Sifaniyan a daidai wannan lokaci. Toni Kroos ya tafi gida, Toni Kroos ya adabo da duniyar ƙwallo gabaki ɗaya daidai wannan lokaci, ya rufa kai ne asiri. Kaga yadda yaran nan suka saka shi a tsakiya suna ta bashi wahala, sai duka kawai ke ta yi. Ga Rodri shi ma wanda ya tafiyar ka da Rodri jan wuya ne, kamanta kawai. Idan ka iya ka iya ne kawai Rashidi Yekini. Ina gaya ma wannan bayanin. Ga Fabian Ruiz sun buga ƙwallo ƙasar Sifaniya nan dan me horoso ma yayi sauye-sauyen da ba su dace ba ne. Muna magana da Ibrahim Dawakin Dakata, ina gaya masa ga bayani ga yanda yake da shi ma ya fahimci cewar alƙalin mai horoswa ne Kopsa Luis de la Fuente nan dan shirme ne shi ma wani lokaci yana lissafin zuwa mataki na gaba bayan bai kai ba, ya jira sai ya kai tukunna, ya je yana ta cire ɗan wasan wai yana hutar da su. Kai a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ita ma ta yi adabo da wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Wataƙila yanzu kam shi ma Cristiano Ronaldo shikenan ya jingine takalmansa na murzale da ƙungiyar ta ƙasar Portugal kafin ma gasar cin kofin na wato duniya na shekara ta 2026. Ina tunanin zai yi wuya ya jingine takalmansa kafin wannan lokaci. Wurin da gaske, amma dai gasar cin kofin Euro kan shikenan an riga an kulle ƙofa. Yayi iyayensa, ya taka irin rawar da zai taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal daga shekara ta 2004 zuwa yanzu da ya tsinci kansa a wannan mataki. Duk ya riga ya iya abin da zai iya wa ƙungiyar ta ƙasar Portugal. A ƙarshe dai sun tsira da gasar cin kofin Euro guda ɗaya ne a tarihi. Lokacin da Cristiano Ronaldo ya zo ƙasar wato Portugal ya fara murza leda, danganawar su gasanni ma matsala ne. Amma tun daga 2004 nan da ya ɗaura takalminsa ya fara buga musu wasa, ba su sake rasa wani gasa cin kofin duniya ko gasar cin kofin Euro ba, duka suna bugawa. Duka sai sun buga a wasannin share fage, yana tabbatar da cewa sun samu nasara sun kai ga wannan mataki. A lokacin ma ba su da kowa, har ya zo ga matakin da suna da 'yan ƙwallaye masu nagarta, wanda hakan ba ta haifar musu ɗa mai ido ba. Amma dai bayani na gaskiya shine wannan wasa an dai buga shi ne kawai, ba wai don wasan ya ƙayatar ko kuma mun ga wasu abubuwa masu kyau a cikinsa ba. Babu ƙwallaye kwata-kwata, yadda ka san ba Ronaldo ba ne a cikin filin wasa tare da Kylian Mbappe a gefe guda. Saje Fulka ne ke tambaya dangane da raunin ɗan wasa Kylian Mbappe. Mbappe akwai rauni a hancinsa kamar da ka sani, hancinsa a karye yake, dan ba masa tiyata an gyara wannan hancin ba. Da ka lura ma idan aka tashi daga wannan wasa, ya je ya samu mai horaswa wato Didier Deschamps suna tattauna, yana nuna masa wani abu a cikin hancin, wanda hakan ya tabbatar maka da cewa har yanzu yana jin wani ciwo ne a cikin wannan hanci nasa. Shi yasa yake ta wannan lissafi tare da dogon nazari dangane da abubuwan da suke faruwa da kuma abin da yake ji yana gaya mai horaswa. Dan wasan an tambaye shi ma dangane da lafiyar jikinsa gabaki ɗaya, shi da kansa kafin wannan wasa yake a yanzu haka baya jin kansa a cikin ƙoshin lafiya. Ni da ana buga wasan dama ina ganin Mbappe ina ji kamar ba Mbappe da na saba gani ba ne. Ana cikin buga wasan ne na shiga bincike sai na ga wannan bayanin da na cewa shi ma a jikinsa yana ji ba wai yana jin kansa a matakin da yake buƙata ba ne. Shi da kansa ya bayyana cewa yana buƙatar wasannin share fage ya tunkare su da kyau, yana buƙatar cikakken atisaye tare da sabuwar tawagar ƙungiyarsa kafin ya murmure samu kansa a matakin 100% domin ya murzale da akan matakin da ya dace. Ya ce yanzu dai kawai suna garawa ne, ana dai buga ta ne kawai, shikenan magana ya riga da ya kare. Mbappe tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa, wasan kusan da ƙarshe. Abin da zai baka mamaki shine har yanzu ba su zira ƙwallo a cikin wasa ba, hasali ma ƙwallayen su guda uku ne tak, biyu ƙwallaye ne da abokan karawa suka ci kansu, ɗaya da Mbappe ya zira a bugun da kasi mai tsaron gida.
Shikenan sun samu kansa a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Euro. Sa'adi kawai ɗan rabin kayan tsaye babu yanda aka iya sai kaje. A wannan mataki Ronaldo bai zub da hawaye ba. Ibrahim Dawakin Dakata na san takaici ne sa bai kira da ba. Ishaka wakilin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire shi ma zo da ta ba da haƙuri nake masa ni kam ban ji haushi ba. Ai na daina jin haushi akan ƙwallo jindin ai na watsar komai na huta yanzu, shi yasa ga hankali na a kwance ke, ban damu da komai ba ni yanzu. Yawa magana ya riga ta ya kare kawai, sun tafi sun tafi shikenan. Kuma a wannan mataki shine baka isa ka dora laifin akan Ronaldo ba, hasali sai dai ka ba da wannan laifi wa dan wasa Joao Felix, wanda dama idan aka je matakin bugun da kai sai tsaron gida sai abin da hali kawai yi shikenan. Kuma sa'a ne ta aiki wa ƙungiyar ta ƙasar Faransa suka samu kansa a wannan mataki ko shakka babu. Na ga mutane suna ta korafin cewar ya kamata a cire Cristiano Ronaldo, ya kamata a cire Cristiano Ronaldo. Ai ba cire shi ba ne matsala. Canji-canjen da shi mai horaswan yi, musamman cire Bruno Fernandes, kana ganin ana hango bugun da ka sai mai tsaron gida ka cire Bruno saboda Allah. Ka san wasan su na ƙarshe da suka bata wanda suka je bugun da ka sai mai tsaron gida, Ronaldo ya buga, Bruno ya buga, sai Bernardo Silva shikenan. To a wannan mataki babu Bruno sai Joao Felix. Kawai Felix ya zo zubar da bugun da ka sai mai tsaron gida shikenan. Ban san me ke tunani ba. Kwarai ko da gaske cire Ronaldo kuma ba shi ba ne mafita, saboda idan ka dubi bencin nasu waye da a saka, zaka iya cewar Diogo Jota. Ban san me za mai horo son bai saka Diogo Jota a wannan wasa ba. Su wannan Felix ɗin da ya saka tuttuni da Jota ya sa da an samu abin da ake buƙata. Kuma cire Cristiano ba shi ba ne mafita, saboda ko Goncalo Ramos da ake gani shine zai mai gurbin Ronaldo, ka dube shi mana, saboda a PSG ma me yi, saboda Allah. Kai mu manta da wannan gasan cin kofin Euro da Allah da Annabi, mu manta da su kawai. Ni na gaji da wannan, a gama gasan ma yanzu ka. Amma dai ko ba komai Lamine Yamal ya shiga zagaye na gaba yi. Ban damu ba ne, hankali na a kwance ki ƙwarai da gaske. Hankali na ko kaɗan bai tashi ba. Sani Finisha ya zo na ta wani kira na a waya, ni na ma babbar waya na ma a ina. Takaici ya biya dame ni wai an cire su Ronaldo a gasar cin kofin Euro. Kai a ranar Asabar akwai wasanni da za a murza a wannan gasa ko shakka babu. Dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila za su da bagen daga a wannan gasa na cin kofin Euro, inda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Switzerland tun da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Ƙasar Ingila a wannan gasa gwagwarmaya ne kawai na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Ban tashi rufe musu ƙofa kirin ba, sai da ga rahotanni sun fito cewa za su fara amfani da 'yan wasa uku a baya, kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma wanda za a saka a gurbin lamba 3 shine ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saka, Bukayo Saka za a saka a namba 3. Ai daga nan ka gane cewar wannan mai horosman kansa a cikin tukunya yake, kuma an saka marfi an rufe tukunyan kirif tana kan wuta. Billahi lazi ba shi da wani abu da ya sani a ƙwallo, shi dai kawai ya samu aiki shikenan gina yi. Amma na ga ma Gareth Southgate ɗin nan bai san me ke ba. Na yadda Bukayo Saka lokacin da ya fito duniyar ƙwallo wannan gurbi yake bugawa, amma yanzu ya wuce matakin ya buga wannan gurbi a duniyar ƙwallo. Ka bar shi a gurbin da ya iya, ya je ya buga wannan gurbi, ya zira maka ƙwallo a raga in har ka yarda da iyakar iyawansa. Tun a farko ma togan da shi mai horo sun ya ɗiba bai ma san me yake ba. Shine damuwa na da ƙungiyar ta ƙasar wato Ingila a daidai wannan lokaci. Damuwa kawai malam, gabas da yamma, kudu da arewa babu sauƙi. Sai dai kawai mu ce za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, duba da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Switzerland ƙungiya ne wanda a wannan gasa ta ma fi ƙungiyar ta ƙasar Ingila kai hari, ta ma fi su mamaye ƙwallo gaba ɗaya. Kungiyar ta ƙasar Switzerland kawai abin da ya ba da mamaki shine ita ce ƙungiya guda ɗaya tilo wanda a wannan gasa har yanzu bata mamaye ƙwallo fiye da kashi 50 ba a duka wasannin da ta murza, idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da wannan gasa. Bari dai mu jira mu gani. Na san menene sunansa, Jamilu Lukoro yana da fata akan ƙasar Ingila nan ƙwarai da gaske. Na ga mutane da yawa musamman buga bayan Madrid suna da fatan, suna ji suna ta bin su Muhammad Nasir, suna ta bin su Aurelien Tchouameni, su kai ga Allah kuma ta da su. Bari ka ga in sha shayi na do Allah ni kam in sha shayi na. Bare ku da gaske. In kana shan wannan shayin mast ɗin zaka sha mamakin abin da zai faru da kai, zaka dinga tunani kai tsaye in gama. To, ranar Asabar ba wannan wasa guda ɗaya kacal za a murza ba, akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya, wanda mun san duka hankali yana kan wannan wasa musamman in Madrid saboda Arda Güler. Kwarai da gaske dan wasa Arda Güler na ƙungiyar Real Madrid tabbas a wannan gasa shi ma ya nuna kwarewa, ya nuna iyawa, kuma yana nuna cewa yana ɗauke da ƙwarin gwiwa musamman bayan gwagwarmayar da ya fuskanta a kakan wasan da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Rauni ne, rashin lokacin takawa, duka waɗannan abubuwa sun shiga cikin lissafin, amma tun daga nan Ya inganta kansa, shi yasa tun daga farkon dawowansa ya nuna iyakar iyawa tare da ƙoƙari wajen ganin cewa ya farfaɗo da karsashinsa ya kuma taka rawar gani. Tabbas dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid yana tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya a wannan gasa. Duba da cewar ya jagoranci su sun doki abokiyar karawansu ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato a zagayen su ne gabata ƙasar Austria, inda dan wasan ya taka rawa tare da ba da tallafi a zura ƙwallo. Kuma wannan tallafi da ya bayar ya zama na cewar ya kafa tarihi, inda ya bi sahun Cristiano Ronaldo tare da dan wasa Wayne Rooney, wanda a wancan lokaci a shekara ta 2004 suna matasan 'yan wasa wanda shekarun su kusan ɗaya ne da Arda Güler, suka zira ƙwallo kuma suka ba da tallafi a gasan cin kofin Euro guda ɗaya ma wannan shekara ta 2024. Dan wasan ƙwarai da gaske zai yunkuri na ganin cewa ya ci gaba da tallafa ƙungiyarsa ta tuka kai ga wannan mataki na yunkuri na ganin tashin maci duniya, ta kuma yi abin al'ajabi a wannan gasa na cin kofin Euro ko shakka babu. Mai hoyar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Turkiya shi da kansa ya bayyana cewa ƙwarai da gaske tawagar 'yan wasansa sun taka rawa, kuma ruhinsu shine kai su ga wannan wasa da suke a wannan mataki, wasan dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. A gefe guda ita ma ƙasar Netherlands ɗin, idan ka duba lissafin Cody Gakpo, tabbas ya farfaɗo yana taka rawa. Ga ɗan wasa wato Donyell Malen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, shi ma yana tallafa masa, amma ni Gakpo shine fitaccen ɗan wasa a cikin togar wanda hankali zai karkata kansa ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Dan ɗan wasan a daidai wannan lokaci ya zira ƙwallaye uku a wannan gasa, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi zira ƙwallo a wannan gasa a gasar cin kofin duniya da ta gabata tare da gasar cin kofin Euro jimilla gabaki ɗaya. Dan wasa wato Cody Gakpo ya zira ƙwallaye shida. Kylian Mbappe ne kacal shi zira ƙwallaye a waɗannan manyan gasanni guda biyu, inda yake da ƙwallaye 10. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in kana son zira ƙwallaye, tabbas zaka iya dangana wannan shago kai ma ba tare da ɓata lokaci ba, zaka samu biyan buƙatan da kake so a wannan shago, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata in har kana fama da duk wata matsala ce ta rashin lafiya da idan Allah. Ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu ƙwarai da gaske fa ga damuwarka, rashin lafiya kaza kake fama da shi, kuma insha Allah za a baka maganin da ya dace da kai wanda zai tallafa maka domin ganin cewa ka murmure ka kuma samu biyan buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su na wato akwai maganin sa na Mi and You wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Wannan magani idan kai da matarka kai amfani da shi, ƙwarai da gaske baka da wani nadama, sai dai godiya da zaka zo kai, saboda fa tabbas sauƙi zai samu dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Tabbas a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani wanda zai tallafa maka domin ganin cewa ka murmure ka da kan ganiyarka. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aniyo, wanda shi ma magani ne kamar yadda ka gani ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Ga maganin sa na wato Red Lion a daidai wannan lokaci, wanda ƙwarai da gaske magani ne wanda shi ma fa tabbas zai tallafa maka wajen ganin cewar ka samu ƙarfin gaba, musamman idan kai namiji ne. In kai amfani da shi shikenan, sai dai ka zo ga godiya, saboda sakamakon da kake buƙata zaka same shi a daidai lokacin da ya kamata tare da wannan maganin na Red Lion insha Allah. Ga maganin sa na hawan jini, in har hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago ka ce musu hawan jini ne, ana baka wannan magani na hawan jini, shikenan magana ya riga da ya kare insha Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ga maganin sa na wato cutar kansa, in kana fama da matsalar cutar kansa ne, ka je wannan shago ka ce musu fa kai fa cutar kansa kake fama da ita. In aka baka wannan magani na cutar kansa shikenan kai ban kwana da cutar kansa da yardan Allah. Ga maganin cutar koda, kana shan maganin cutar koda shikenan kai ban kwana da matsalar koda da yardan Allah. In hawan jini kake fama da shi ma akwai maganin hawan jini kamar yadda kake gani a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, cikin kwanciyar hankali zaka same shi, kawai ka lalube su akan lambar wayansu. Ga maganin ulcer shi ma, in kana fama da matsalar ulcer ne wanda ya kasance cuta da mutane suke gwagwarmaya da ita a sassa daban-daban na faɗin duniya, a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi zaka samu wannan magani ka kuma samu biyan buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine din zaka iya lalubar su akan 08025307274 da kuma 07033773112, jerin lambobi guda biyu wanda ƙwarai da gaske za su baka biyan buƙata idan har ka dangana wannan shago ka ce musu kai ga damuwar da kake fama da ita, insha Allahu ba za ka ji kunya ba. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ƙwarai da gaske akwai bayanai da suke fitowa daga ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Hansi Flick An tabbatar da cewa dai an ba shi motar da Xavi Hernandez zai amfani da shi lokacin da aiki ke aiki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona shekaru 3 da suka gabata. Ya yi shekara 3 yana amfani da motar shi ma wato mai horaswa Hansi Flick an sake ba shi wannan mota ya ci gaba da janta. Haba kuwa. Ku je ku saya masa sabuwar mota dole dole. Motar da ta shekara 3 ana janta ka ta tsufa. Lallai ko a Najeriya ne mota ta shekara 3 ta tsufa, balle a nahiyar Turai. Ku je ku saya masa sabuwar mota, amma motar tana da kyau fa, kana ganin ta mota ne mai kyau ƙwarai da gaske. Yanzu ka samu wannan zaka kare yawa sai ka zama jan wuya ƙwarai, amma can kan suna karɓar maƙudan kuɗaɗe. An bayyana cewar Rafinha tare da Frenkie de Jong a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma Ronald Araujo duka jerin 'yan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take nazarin cefanar da su domin ta cefano ɗan wasa Nico Williams. Ka dai ji bayani. Ana nazarin cefanar da Rafinha, Frenkie de Jong da kuma Ronald Araujo. Ba ni da matsala da cefanar da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma Ronald Araujo, amma ina da matsala da cefanar da Rafinha. Me yasa kullum idan Barcelona rahotanni suka tashi fitowa akan ta sai an ce za a cefanar da, me yasa suka rena Rafinha? Kuma yana ƙoƙari fa, billahi lazi Rafinha ne yana ƙoƙari irinsa a duniyan ƙwallo yanzu ba su da yawa. Ɗan wasan gefe bahagwai wanda suka iya ƙwallo, bahago wanda iya ƙwallo, nawa ka kalli Antony a Manchester mana. Ku sai ta shi ku gani, nadama za ku zo ku yi ta yi ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. Amma dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona tana ganin cewa siyo Nico Williams tare da cefano lamba 6 a cikin togar da kuma haɗawa da ɗan wasa Joao Felix da kuma Joao Cancelo a matsayin aro ƙwarai da gaske shine abin da yasa suke imanin cewa in har suka samu wannan abu shikenan magana ya riga ta ƙare, sun riga sun kawo abin da suke buƙata, kuma ɗaukar ɗan wasan su za su yi fafutukar neman lashe kofuna a kakan wasa mai zuwa. An bayyana cewa Joao Felix ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa take zawarcinsa, duk da cewar Benfica yanzu ta yi nisa a yunkurin cefano wannan ɗan wasa, inda take yunkurin biyan kuɗi har euro miliyan 32.5 domin ta ɗauke shi. Joao Cancelo shi ma ɗan wasa ne wanda jerin ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia suke zawarcinsa kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga Habib Ketu yana cewa a gaya wa menene sunansa Usman Bala a karkar su kuskuren cefanar da Lamine. To kaji shi da Habib Ketu dama mafi akasarin lokuta zaka ga a waje mu a mataki ɗaya muke da shi, yana nazari akan lamura kamar yadda nake, shi yasa ake ga muku wannan. Duk da na ga kai yanzu mun haɗe tare da kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya shikenan, amma dai ku dage ku siyo wannan Mikel Merino, dan na ga ɗan wasa ne wanda fa ƙwarai da gaskiya san muhimmancin lokuta a duniyar ƙwallo, kuma wanda suka san muhimmancin lokuta su ne 'yan wasan buga babban ƙungiya tsakani da Allah. Ku siyo shi kawai, shi ma Habib Ketu da shi ake wa Cristiano dariya. Ina kallon ka ai ba ban manta ba, na sani da kowa na sani. Jaden Philogene an bayyana cewar ɗan wasa ne wanda ya tabbatar da aniyansa na danganawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya murza leda, saboda ya ce ƙungiya ce wanda ita ce mafarkinsa guda ɗaya tilo a duniyar ƙwallon kafa na ya taka mata wasa a shekaru masu zuwa. Za mu jira mu gani, ka tsaya da yanzu su shiryo kan lamura tukuna. A birnin Madrid ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayani guda ɗaya tilo ne kan ɗan wasa, wato ɗan wasa Leny Yoro a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa Madrid ba za ta biya euro miliyan 50 ko 60 ta ɗauki ɗan wasa Leny Yoro ko kuma Alphonso Davies ba. Suna ganin a kasuwar musanya ɗan wasa na shekara ta 2025 irin cikin sauƙin nan za su same su. Shi za suke wannan lissafin duka. To dama mai dalilin da zai sa ku biya kuɗi mai? An ce Madrid ko na minti ɗaya ba za ta yi wani hauragiya ko ta yi wani hargitsi da kowa domin ta yi yunƙurin cefanin waɗannan 'yan wasa ba. Ɗayan biyu ne, ko ƙungiyoyin su rage farashi su sayar, ko kuma 'yan wasan su zauna su karkare contract su zan dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kyauta a kakan wasa mai zuwa. Lissafin kenan kamar da rahotannin suka tabbatar a birnin Madrid. Bayani guda ɗaya tilo kenan da yake cikin birnin Madrid, sai suka karaɗe mana ko ina gabas da yamma kudu da arewa da bayanin Toni Kroos. Ya tafi gida, mun kora shi gida. Dan wasa Bruno Fernandes a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United an bayyana cewar makomarsa babu tabbas a kanta ko na minti guda, saboda akwai wani gagarumin tayi da ya fito daga yankin ƙasar Saudi Arabia. An ce tayin mai romo ne. United ta shiga nazari, Bruno Fernandes ya shiga nazari kamar da bayanai suka tabbatar, amma duk da haka an bayyana cewar ƙungiyar a shirye take domin ganin cewar ta cika Erik ten Hag burinsa ta ajiye Bruno Fernandes a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ai Bruno ma yana buƙatar hutu yanzu, inda aka cire ƙasarsa ta wato Portugal ɗin nan, kawai ya samu wuri shi ma ya je huta, ya ɗauki matarsa su tafi kawai su je su sha iska, ko a yankin ƙasar Dubai ne ko a birnin Marbella ne ko a Ibiza ne a ƙasar Sifaniya, su je su kwanta a ƙasar ruwa kawai su huta. Billahi ladin ba ka ba kai damuwa. Dan Bruno yayi ƙwallo, yayi ƙwallo sosai gaskiya. Bruno dan ƙwallo ne mai kyau. Dan na ga manya shi ma yana kira na, ina ga maka lokacin da Sifaniya suke buga wasa, shi bai neme ni ba da aka cire su Ronaldo. Takaici ne, na sani takaici ne. Wani Ibrahim, menene sunansa, Faruk Maya na Manchester United, shi ma yake kai abubuwa sun rincaɓe ne, ce masa wallahi ƙwallo ba ta yi mana adalci ba. Abubuwan sai a hankali ba. Haka ƙwallon yake, sai ana haƙuri ana lallaɓawa. Kada dai a saka fata da yawa akan shine abin da muke buƙata. Kai saka fatanka akan abubuwan rayuwa daban-daban shine kamar tare harkar ƙwallon nan. Bayanai sun tabbatar daga bakin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai cewa Manchester United tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City duka za su iya murzale da a gasar cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin Europa. City tana tare a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. United tana gasar cin kofin Europa tare da Nice. Dan kasan City ita ce take da mallakin Girona. United kuma Sir Jim Ratcliffe yana da hannun jari a United, yana da hannun jari a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice. To abin ya kaskashi biyu, amma duk da haka sun san yadda suka yi suka kalmasa hanyoyinsu domin ganin cewa an sa musu su murzali da waɗannan gasanni duka. Amma hukumar UEFA ta ce dokan da ba a isa a karya ba shine ko na minti ɗaya ba a isa a bar waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu su yi musanyar 'yan wasa ba. 'Yan wasa babu inda za su je har zuwa watan Satumbar shekara ta 2025 tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Dan ka san United ta riƙe wuta, tana matuƙar buƙatar ɗan wasa wato Todibo dangana ƙungiyar. To yanzu hukumar UEFA ta ce ƙarya ya ƙare, ba wannan zancen ko da minti guda a birnin Manchester a daidai wannan lokaci. A birnin Manchester har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an bayyana cewa ƙungiyar tana tunanin mai tsaron raganta Ederson ya samu tayin kontragin fan 600,000 a ƙarshen kowane mako a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Duk da haka ba su damu ba, hankalinsu a kwance ke ƙwarai da gaske, hankalinsu ko tashi bai ba na minti guda dangane da wannan dan wasa Ederson mai tsaron raga, saboda an bayyana cewa suna ganin ko da ya tafi, Stefan Ortega na ƙungiyar ta Manchester City zai cike gurbinsa cikin kwanciyar hankali. Dani Olmo shi ma an bayyana cewa dan wasa ne wanda yanzu wuta ya fara ruruwa kan makomarsa, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ita ce kan gaba a cikin lissafin. Akwai Ahmad mai Barcelona daga ƙasar Cote d'Ivoire da ya lalibe ne ke tambaya na dangane da Dani Olmo nan. Kwarai mako da gaske. To ka dai ji bayani dangane da Dani Olmo a daidai wannan lokaci. A City ne ma bayanan suke fitowa. Don ko kai na gaya maka ya ce kafin ranar 14 ga watan Yuli, ranar da za a karkare gasar cin kofin Euro, kafin nan za mu san bayani kan makomarsa. Yanzu saura kwana 8. Allah ya kai mu ƙarshen wannan gasa mu ga bayanan da za su ci gaba da fitowa ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da wannan dan wasa. A birnin Liverpool an bayyana cewa dai mai horaswa Arne Slot tuni ya gana da manema labarai karan farko. Ya yi magana dangane da abubuwa da dama. Jamil B. Adam na Liverpool an ɗauke network a yankinsa, bai kalli karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ba, ya ma kuma ƙwallo da kai bacci. An kore mu a wannan gasa ƙwarai da gaske. Arne Slot ya bayyana cewa a wannan mataki yana tsammanin ƙungiyarsa da taka rawar ganin da ya dace a kakan wasa mai zuwa. Dan tuni ya bayyana cewa mai gurbin Jurgen Klopp gagarumin abu ne a gare shi, dole ya dage domin ganin cewa ya kai ƙungiyar ta Liverpool ga tudun mun tsira. Duk da haka Arne Slot ne ya bayyana cewa a wannan mataki yana ganin fafutuka tare da fitaccen mai horoswa wato Pep Guardiola ƙwarai da gaske abu ne wanda yake buƙata a wannan mataki. Kuma ya ce gasar ajin Premier babu gasa irin ta a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu, shi yasa a wannan mataki yake ganin cewa gagarumin aiki ne a hannunsa, aikin sai to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kamar yadda Banis ka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu koma ɓangaren birnin London, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal, mu karkare bayanan mu a wannan mataki. Saboda ƙungiyar ta Chelsea ne tuni ya tabbata cewa ta kullo yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Basel kan ɗan wasa Renato Veiga. Kwarai kwa da gaske yarjejeniya ta kullu a cikin rahotanni. Fam miliyan 11 zuwa fam miliyan 12 shine kuɗin da Chelsea ta biya domin ɗaukar ɗan wasa wato Renato Veiga. Ɗan wasa ne wanda yake buga gurbin lamba wato 4 a wato turanci kenan, ɓangaren 5 da 6 a gargajiyance kamar yadda muke faɗa, yana buga lamba 3 yana kuma buga lamba 2 duka shi kaɗai har tsakiya idan ana so ana saka shi kuma yana murza ta da kyau. A cewar rahotanni da suka fito kenan. Ana sa ran cewar dan wasan zai samu damar sa a wasannin share fage na tunkaran kakan wasa mai zuwa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A nan ne mai horaswa Enzo Maresca zai dubi dan wasan ya kuma yanke hukuncin shin mu ajiye ne ko mu sayar.
A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar da bayanan suka nuna, an bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea ta yi watsi da lamarin ɗan wasa Riccardo Calafiori saboda wannan ɗan wasa wanda take ganin cewa ya ma fi Calafiori tsayi, kuma bayan fin Calafiori tsayi, tarihinsa na raunuka ya fi na ɗan wasa wato Calafiori kyau, kamar da bayanan suka nuna. Ai ba daga nan take ba, ƙwarai ku da gaske, daga buga ƙwallo ne kamar ta a buga ƙwallo mu gani shine abin da muke so mu sani. Ba mu san Renato Veiga ba, amma yanzu mun san Calafiori, saboda Calafiori yayi ƙwallo a gasar cin kofin Euro ƙwarai da gaske. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yau fa ku ne a matakin da zamu dasa aya ƙwarai da gaske, saboda akwai rahotanni daga Arsenal, amma kusan nana ta bayanin kawai za mu yi dangane da ɗan wasa Riccardo Calafiori, dan naga shugaban magoya bayan ƙungiyar Barista ya koma Mambula ya zaman sa kawai, sai rahotanni ke bincikawa, ba shi da wani damuwa. Sanyin wannan yanki yana bugansa, hankalinsa a kwance ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din an bayyana cewa a wannan mataki ta kullo yarjejeniyar contract tare da wannan ɗan wasa. Abin da ya rage kawai shine su yi maganan kuɗin fansa da za su biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Euro miliyan 50 Bologna take buƙata, mun sani, amma abin da ya rage shine su yi maganan kuɗaɗen garaɓasa ta ina za su fito a cikin wannan euro miliyan 50 ɗin. Yana da kontragi da Arsenal ta bashi zuwa shekara ta 2029, kuma an bayyana cewa ɗan wasan ya kagu saboda gamsuwarsa da abin da mai horoswa Mikel Arteta yake so da shi yayi da shi, ya kagu ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan mataki. Yana matuƙar marmarin dangana filin wasa na Emirates domin ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cikin rahotannin da suka fito daga birnin London a daidai wannan gabar. An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal tana buƙatar cefano ɗan wasan gaba ne wanda zai yi fafutuka da kyau tare da tawagar 'yan wasan gaba da suke da su don ya kawo gasa. Shine abin da ƙungiyar ta Arsenal take yunƙurin kawo a wannan mataki dangane da ɗan wasan gaba, kamar da bayani suka tabbatar a daidai wannan gabar a ciro ɗin rahotanni. To waye za ku siyo? Ku sayi Gyökeres ɗin nan kawai. Ina da bayanai masu nauyi akan Gyökeres ɗin nan, in kun saye shi yi ƙwarai da gaske, ku saye shi kawai. Isa mai face turo saƙonsa, Kabiru direban tirela ma turo, duk da shi mun yi rikici da shi yanzu mun raba gari, ba ni ba Arsenal ƙwarai, iyakaci kawai ka rahota kansu ne shikenan. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. Akwai da yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.